Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa aure na kashi na 11. Ta share kwalla tana kallon sa, ya dan kawar da kai ya ce, "Haka kika bari aka yi ta wahalar da ke a makarantar kwana, kika bari aka yi ta wahalar da ke a gidan anti. Yanzu a gidanki ma sai ki zauna a yi ta wahalar da ke?" Ta shiru tana tunani, ya dan rantsa ido ya ce, "Yanzu a nan gidan zai haɗa ki da ita?" Safina ta ja numfashi, "Wallahi ban sani ba, gaba ɗaya ba abin da suka faɗa min, ta dai kwana a ɗakin da yake a matsayin nashi." Allah ya kyauta. Ki ci gaba da haƙuri da kuma addu'a, insha Allah komai zai yi miki yadda yake so. Sai dai in har kika zauna akan yadda ke bora, ba za ki taɓa kwata kanki ba. Kai ta ɗaga cike da gamsuwa. Murmushi dai dan ta ji daɗin ganin su tare a haka. Ko ba zai yi mata maganin komai ba, akalla sun yi hira. Ta gan shi ya ganta har ma ta dafa masa indomi ya ci, sannan suka yi sallama. Duk yadda ake cikin yiwa dan Allah, Safina ta ce, "Tom, shikenan." A haka ya tafi batta, ɗaki ta kuma ta gyara sannan ta fito ta fara girki. Haka kawai ta ji ta samu sauƙi a ranta. Mardiya kuwa a gun aiki gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. Gashi ta kasa samun Ahmad, gashi sun yi faɗa da Cutie. Tsaki tai, ai duk ɓacin ranta dai dole ita za ta kira tunda ita ce a gida. Waya ta ɗauka ta fito ta kira lambar Safina. Mamaki ne ya rufe ta ganin lambar da ke kiranta a lokacin tana kicin, tana girki. Tana kallon wayar sai da aka kira huɗu sannan ta ɗauka. Da kuka waya da Ahmad kin faɗa mai ne? Kalaman da aka jefe ta da shi kenan tana ɗaga wayar. Kalaman Safwan ne suka dawo mata, ta daure ta ce, "Wa alaiki salam." Cike da ƙunar rai Mardiya ta ce, "Ummi fa ta zo?" "Wa alaiki salam," Safina ta sake faɗa. Nan da nan Mardiya wani abu ya taso makoshinta. Nan ta ce, "Zan ci." Kashe wayar Safina ta ma kashe ta gaba ɗaya. Haka kawai ta ji zuciyarta ta ɗan rage ƙuna. Mardiya ko ji ta zuciyarta kamar za ta fashe, ta ɗaga hannu kamar za ta yadda wayar, sai kuma ta huce ta sake kiranta, sai dai ta ji wayar a kashe. Ahmad ta kira cikin sa'a yanzu ya ɗaga, dan tunda ya ji Ummi na neman sa ya san akwai matsala, dole ne in Mardiya. Yana ɗauka ta fashe da shagwaba ta ce, "Honi, yanzu ka kyauta mun?" Cike da lallashi ce, "Ai haƙuri, aiki ne ya riƙe ni. Me ke faruwa har Ummi ke nema na?" Tana kukan ƙarya ta ce, "Cutie ce ta kira ta ta sanar da ita ka dawo da ni." Miki waye da sauri ya ce, "Me?" Ta sake jin numfashi ta ce, "Ina jin da hadda faɗa mata na kwana a gidan." Ya rintsa ido cikin ƙunar ya ce, "Inna lillahi. Amma Safina ce za ta yi haka?" Ta yi murmushin takaici ta ce, "Ni kaina da ban ji da kunne na ba zan yadda ba. Sannan yarinyar nan haddace min wai ashe zaman zina muke muka munafince ta. Sai yau na tabbatar mutum ka gan shi kawai." Kan Ahmad ya daure da mamaki da ɓacin rai, har zuba ne ya fara ɗigo mai ya ce, "Bari in je gidan Ummi na kira na in na tashi, inda muka yi zan faɗa miki." Ta ce, "In ka je ka ce sharar Safina ta maka ban dawo gidan ba." Mamaki ya ɗan kama shi ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Na kwashe kayana, ba ta da hujjar da za ta nuna na dawo." To in muka ce haka, ya yake so mu in kin koma gidanki? Kafa ta ɗan buga ta ce, "To ya zami, wani Allah mutuwa zan yi in ka rabu da ni. Ka taimake ni karka ce Ummi ka haƙura da ni, tun tsoron hakan ya sa ko aiki na kasa yi." Yana kashe wayar ya shafi fuskarsa tare da jan saman hancinsa. Ya zai yi? Wayarsa ce ta shiga ƙara. Ganin sunan Abba ya sa ya miƙe da sauri ya fito daga ofis ɗin. Gaba ɗaya hankalinsa ya sake tashi. Ya ɗauye zuciyarsa na ɗan harbawa. "Ka ji saƙon Ummi ɗinka?" Ya ce, "Eh, ina tashi zan tafi gida. Allah dai ya sa ba wani abun ba ne. Ka wuce gidanka, za ta biyo ka can." Gaban shi ne ya faɗi ce, "Abba lafiya?" Da za ka ce mata kame da maman Nana. To na mata bayani ta yadda akan ka je gidan, sai dai hankalinta ya kasa kwanciya. Don ko abinci rana ta kasa ci. Ina tunanin in ta je gidan da kanta hankalinta zai fi kwanciya. Yawan bakinsa ya haɗiya ya ce, "Abba ai gwara ni na je saboda zai fi sauƙi. Sannan abin da take tunani ba haka ba ne." A jiya zuciya yi dan shi ma har ya tsorata, sai dai yanzu hankalinsa ya dan kwanta. Sallama suka yi sannan ya kashe wayar. Ummi ya kalla wacce ke zaune a falo tana ɗan jan carbi ya ce, "Hajiya, yanzu ki kwantar da hankalinki, zai zo, kuma menene ki tambaye shi. Sai dai ni na san yaron da muka haifa muka bashi ilimi ba zai aikata hakan ba." Shiru tai, to ko dai Farha bata ji abin da aka ce daidai ba ne, ko kuma Safina ce bata yi bayanin daidai ba. Haka dai ta sake-sake a cikin zuciya. Karfe 6 yana hanya suna ta waya da Mardiya, ta gama tsara mai komai wanda tun bai gamsu ba har ya zo ya gamsu, akan kai ya kuskure nuna ta je gidan shi. A ƙofar gidan ne fakin sannan ya shiga. Bayan sun gaisa da Ummi ta kalle shi fuskar ta babu alamun walwala ko kaɗan. Ta ce, "Me ke faruwa a gidanka?" "Ni kaina Ummi abin da nake son sani kenan. Ban san me ya faru ba. Har Abba ya kira ne yake tambaya ta." Kallon zargi ta yi masa ta ce, "Kana son ka ce maman Nana ba ta gidanka kenan?" Ya buɗe baki alamar mamaki ya ce, "Ta zan yanke hukuncin dawo da ita ba tare da na sanar da ku ba? Ummi, babu aure a tsakaninku, don haka babu ma magana za a sanar ko ba za a sanar ba." Kansa ya sunkuyar ƙasa saboda kai ya ƙara tunzuro Ummi. Gani yadda ya kasa ta bi shi da kallo, haka kawai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya. Ta ce masa, "Tashi ka kai ni gidan naka da kaina zan duba, don a inda na ga alamun nan naka na tabbatar zaka iya biyo sharrin shedan da kuma zuciya. Ni ce na haife ka, na san sarai yanayin da kake shiga in baka da mafita kana neman ɓoye abu." Dagwaye da sauri ya ce, "Ummi, ba gashi na zo ba, Ki ma kin san ba zan miki ƙarya ba. Inda ka dage akan karnaje shine dalilin da ya saka nake son zuwa. Za ka kai ni ko mijina ya kai ni? Saman kansa ya shafa sannan ya miƙe ya ce, Ummi, wai kin manta yarinyar nan fa bata san maman Nana ba. Ita fa wata ƴar uwarsa da ta zo ne sunanta maman Nabila. Shine take sanarwa Faraha, ita kuma bata ji da kyau ba. Wai ta ma zan aikata wannan danyen aikin, Ummi? Tsayawa ta tana sake bin shi da kallo. Yarsuna ya ce, mu je ki duba Ummi in har baki yadda da ni ba. Umar Diya ma ta zo, ina zan saka ta ita da Nana? Wallahi Ummi, ko Safina kika kira za ta ƙaryata. Dan ita abin da take nufi daban, abin da kuka ɗauka daban. Dan ajiye zuciya ta ce, zan kira Safina na ji, wallahi ka ji na rantse in har da gaske ka aikata hakan, ka tabbata za ka gamu da ni. Dan a tarbiyyar da na baka babu zina a ciki. In har kuwa ka biyo zuciya ka aikata wannan jahilcin, za ka fuskanci hukunci mai tsauri daga gunmu. Dan ya dinga rantse-rantse, ganin ta san ɗanta ta kuma san bai taɓa aikata abu haka ba, yasa ta yadda, amma akan sai ta sake jin ta bakin Safina. Haka ya fito yana shiga mota, ya kifa kansa a stiyarin mota, yana furzar da wani irin iska mai zafi. Gida ya nufa sai gumi yake yi, dan yadda ya ga fashin Ummi, ya tabbatar da ta ji an yi hakan lalle za ta iya rabuwa da shi. Wai sai ya kalla ko ya kira Safina ya ja mata kunne. Ai ji da kanshi shine kawai, dan haka kawai ke jin zafin ta ƙwarai. Cike da ƙunar ya isa gida. Safina ta sake wanka ta sa doguwar rigar material. Shawarar Safwan take son ɗauka duk da tana jin zafin Ahmad sosai. Sai dai in ta tuna yadda yake roƙonta ta yi mai abu, amma ita kunya sai ta hana ta. Nan haushin kanta ya kama ta, ta sa a ranta duk haushinsa da take ji za ta ja shi a jiki. Sannan ba za ta sake bar Mardiya ta yi mata cin kashi ba. Tana jin mota ta ɗan ruga ɗaki ta ɗan fesa turare tana tunani. Ko ta ɗan shiga toilet in ya shigo sai ta ce ai bata ji dawowarsa ba. Haushin kanta ne ya kama ta, ta ce ɗazu fa kika ce zaki. Iska ta furzar daga bakinta, yanzu zai ta daure ta je ta gwada rungume shin. Haka ta fito tana ɗan sake dannan zuciyarta. Yana buɗe falo tana fitowa daga ɗaki. Tana neman zuwa gunshi, ganin fuskarsa ta yi a ɗaure tamau, abin da ba ta taɓa gani ba tun bayan aurensu. Dakewa ta nufi gunshi cike da kunya ta shige jikinsa, ta ce sanda dawowa yallaɓai. Dan turi ta yi daga jikinsa fuskarsa a ɗaure tamau. Kallon mamaki ta mai dan ta ɗauka zai ji daɗi idan ta yi masa haka. Ummi ta kira ki? Kai ta girgiza alama a'a. Ta ce wayata tana kicin, ta ce ta kira ban ɗauka ba ne? Ya ɗan matsar da ita gefe ya shiga ciki. Ɗaki ya wuce kai tsaye, kaya fara cirewa ta shigo ɗakin tana neman taya shi zare rigar da ke jikinsa. Bai kula ta ba har ta cire tana kallon shi ta ce, ɗazu na kira baka ɗauka ba. Bayan kin haɗan da mahaifiyata ne kika kira ko kafin? Cike da mamakin kalamansa ta ce, ni kuma? Ai kamar ta taɓo shi, ya juyo idanuwansa sun canza kala ya ce, unbelievable ko? Ni kaina da ba dan na tabbatar ba wallahi ba zan taɓa yadda zaki aikata hakan ba. Da kika kori Mardiya sai aka yaya Safina. Jin kalamansa ta yi sama taka. Safina da ya kira ta da shi ko ji da ya kamar ba sunanta ba, saboda bai saba kiranta da sunan ba. Ta ce, ya Ahmad, yaushe na kore ta, sannan yaushe na haɗa ka da Ummi? Tsaki ya juyo ya haɗa hannayensa biyu alamar roƙo ya ce, please, na roƙe ki da Allah, ki daina wannan munafurcin. In ba ƙara ta kika kai ba ya aka yi ta sani. Safina idanun da suka fara tara ruwa ta ce, laifi ne dan muna waya da Farha ta ji muryarta, na ce ita ce? Laifi ne mana, tunda mahaifiyata ce kuma menene ki bani na sanar da su da kaina. To yanzu menene riba ki ne abin da kika yi? Gida yake so abin mai ke kadai? To congratulations. Gashi nan kin samu sai ki baje yadda kike so. Hawayen da ta share, gana ka yasa ya juya ya ɗau doguwar rigar jallabiya yana ƙoƙarin sawa. Daurewa ta ce, ta ya za a yi ku da laifi ni da ɗaukar laifin? Juyawa ya kalle ta, ta share kwallata ta ce, sanda kake dawowa daga gunta tun kafin kuma da auren ku zuwa kawo ta gidan nan har zuwa tafiyarta, ta ya ko da yaushe ni ke ɗaukar laifi? Ta mai da kwallata ta ce, menene laifi na? Ya Ahmad, wata ɗaya fa kacal yanzu ne muka shiga na biya auren mu. Na ɗauka sanda kake min kaɗai ya ishe ni. Sai dai yanzu na fahimci maman na kake so ba ni ba. Menene laifi na? Da haƙurin ne da ku da maran da aka min ba tare da na san dalili ba. Tana kaiwa nan ta juya da sauri tana share kwallarta. Su kansa ya shafa da hannu biyu. Magana ta gaskiya fa Cutie ba ta da laifi, sai dai haka kawai yake jin haushin abin da ta aikata. Kamar za ta wuce ɗaki kawai ta shige kicin ta kai kayan abinci falo. Mardiya ce ta kira wayarsa, ɗauka yayi. Nan ta tambaye shi abin da ya faru, ya sanar da ita. Ta ce dama na faɗa maka, matan nan taka wallahi sai ka kula, ba abin da ba za ta aikata ba. Ni dai ba wannan ba, ina zan kwana yau? Dan gaba ɗaya na kasa koma gida ma balle na kwaso kayana. Ya dan zauna a bakin gado ya ce, yanzu bari na zo na kai ki hotel sai mu san abin yi. Cike da jan hankali ta ce, amma dai in ka zo za mu ɗan gana ko? Ban da wannan lokacin yanzu, ki jira na zo sai mu yi maganar. Wayar ya kashe ya ɗan yi shiru. Tunan da Safina ta rungume shi, jiya jikinsa ya sake yin sanyi. Miƙewa ya fito falo, ba kowa a ciki sai kayan abincin da aka ajiye. Kicin yana ba. Tana tsaye jikin sink tana wanke tukunyar da ta juye miya daga ciki. Firij ya buɗe, ya ce babu juice ne? Ta juyo ta kalle shi ta ce, akwai, na kai maka falo. Ya ɗan rufe ya ce, kin kira ni ɗazu ba? Yanzu ma juyawa ta ce, eh, Safwan ne ya zo. A lalle ki ce yau kin sha jin daɗin ki ko? Murmushin yaƙe kawai ta yi, ya ɗan matso ya sa hannunsa cikin ruwan da ta kunna tana ɗauraya. Ya ɗan wanke hannunsa ya ce, Ran Ummi ya ɓaci, shi yasa ban so ki kai maganar ba. Ni da kaina ya kamata na sanar musu ba ke ba. Kallon su ta ce, ban san abin zai jawo maka fushinta ba. Sannan ya zaka yanke hukunci irin wannan baka sanar musu ba kai ma? Idan ya ajiye zuciya ya ce, Ummi ba ta son Mardiya tare da ni, shi yasa nake tunanin yadda zan yi na sanar da ita, ina son na dawo da ita ƙarƙashin iko na. Kallon su ta yi, sai kuma ta sunkuyar da kai ta ce, kai kuma ba za ka iya rabuwa da ita ba kenan? Ya dan jawo ta ya matso da ita jikinsa, numfashinsa na haɗuwa ya ce, ba haka ba ne cutie na. Murmushi ta ce, me yasa ake cewa ba aure tsakaninku? Sakin ta ya ɗanyi ya ce, ban san me yasa mutane suke tunanin haka ba. Mu mun san akwai igiya ɗaya a tsakaninmu. Please ko Ummi ta kira ki ce maman Nabila ce ta zo gidan nan, ba wai maman Nana ba, kin ji ko? Kallon mamaki ta mai ta ce, wace ce kuma hakan? Kuma wace ce ki faɗa mata hakan? Ni zan sanar da ita sanda ya dace. Ba da yanzu ta koma gidansu ba, zan mata magana kafin ta dawo. Kai ta daga dan ta kula in ta ci gaba da ja faɗa za su sake yi. Abinci ya fara ci nan wayarta ta hau ringing. Kallanta yana ganin sunan Ummi ya sa hannu ya jawo Safina ta zauna a kusa da shi. Da kan shekara mata wayar wajen bakinta ya daga mata kai alamar ta yi magana. Bayan sun gaisa Ummi ta ce, Safina, kar ki yi min ƙarya, kar kuma ki ji shakkar kowa. Ɗazu na kira baki ɗauka ba, shi yasa na sake kira. Da gaske ne maman nan ta zo gidanki? Har da su kwana? Ahmad ne ya kalle ta, idan da ta rantse ta ce, a'a Ummi, wata ce maman Nabila, ina jin Farha ce bata gane ba. Idanun sai limshe tare da shafar kuncinta. Ummi ta ce, in zo in bincika? Ta ce, eh Ummi, ko kin zo zaki gani, matar ma ta tafi. Shiru Ummi tai dan tabbas ta yadda da Safina, ta tabbatar da abin da za ta faɗa to gaskiya ne. Addu'a ta mun sanan ta kashe wayar. Sun bata ta yi, ta kalle shi zuciyarta na ƙuna, lalle ta yadda Ahmad ba ita yake so ba, Mardiya yake so. Haushi ya kama ta, gani na ta wani sakin murmushi yana jujjuya cokali a cikin abincin da ya fara ci. Yana gama cin abincin ya miƙe, ya ce fita zai yi. Ta ce ina za ka je da magariba? Fuska ya ɗan tsuke ce, cutie, ko yaushe kika fara gardama ne? Ni ɗanki ne da duk inda zani sai na sanar miki? Kai ta girgiza ta ce, a dawo lafiya. Dama ce ma zan yi na yi wanka tun jiya. Ta ƙarasa faɗa tana rantsa ido saboda nauyi da maganar ta yi mata. Kallanta ya rungume ta ya ce, finally? Kai ta ɗaga tana murmushi ƙasa ƙasa. Bari in je in dawo, yau akwai da bige a gidan kenan. Yake jira ta yi magana don kar ma ta ɓata masa lokacin da yake da shi. Yana fita ya kira Mardiya, nan ta nufi makota ta kwaso kaya, suka nufi hotel suka yi check in. Sai da ta ajiye komai sannan ya kalle ta ya ce, yanzu ya sami da Nana. Hannu ta sa ta sakalo wuyansa tana ɗan lasa saman leɓensa ta ce, kar ka damu. Ta ji hannunsa zuwa saman ƙirjinta. Idanu ya rintse ce, Mardis, please ki bari abubuwan da ke kaina su is. Hot kiss ta manna mai ta dago ta ce, kai wa yarinyar nan magana ne? Na mata, kar ki damu. A yanda take da sanyi ba za ta aikata wani abu ba, tunda ta ga raina ya ɓaci. Jin shi tana sa hannunta cikin wandonsa ta ce, baby, I need you please. Yawan bakinsa ya haɗiya ya ce, Mardis. Inda take hidima a cikin wandonsa da tausan hannunta, ga wani irin ƙamshi tana fitarwa ne ya sa ya kasa magana. Nan da nan kuma ya sake birkicewa suka shiga bawa juna abin da suke buƙata. Yadda take masa zaka rantse yau ne haɗuwarsu ta farko. A ɓangaren Safina kuwa da sauri ta sake gyara ko'ina ta ɗauko kankana ta sa madara ta sha. Shiru tai tana tunani, wai yanzu ko ɗan kayan matan nan ba ta da shi? Gaskiya za ta nemi Ahmad ya aika gun matar Adnan ko za ta ji wani bayani daga gare ta. Gado ta gyara tana tuno halin da ta ga Mardiya da Ahmad jiya. Idanunta ta rintse ta ce, ko ya aka suka iya kisa haka? Takaicin kanta ne kama ta, lalle matsalar daga gunta ne, da alama abin da take mai ne yasa ya kasa rabuwa da Mardiya. Safina tun tana jiran Ahmad a cikin sauƙi har ta ji shiru, ta fara yin hamma fara yin bacci. Idanunta kira ƙofa tana jiran ta ga ya shigo, amma shiru babu Ahmad babu labarinsa. Nani ta shiga yi, ina ya tafi haka ƙarfe 12 da kwata na dare. Karfe ya ce mata yana wajen maman Nana. Cikin sauri ta rantsa ido sakamakon zuciyarta ta ɗan rawa. Da kiri dan Ahmad zai kuma biyo Mardiya, tunda ya ce mata Ummi ba ta santa. Don nan ta yi ƙoƙarin cire zargin akan shi. Sai dai fa, ta ya za ta daina? Da ta yi shiru za ta ji zuciyarta na hasko mata hotunansa a tare. Ta yi saurin girgiza kai, Ahmad ba zai sake aikata komai ba ta sani. Ƙara kishin gida ta yi da nufin ƙara masa lokaci ko za ta ga ya shigo. Wayarta ta sake kunnawa, ta ci gaba da chat ɗinta, inda ta ji ana labarin wani book da ake ta tsiya a ciki tsakanin uwar gida da amarya. Ta ji suna maganar yadda miji ke ta rawar kafa a ɗakin amarya, har Allah Allah yake ranar kwananta ya zo, saboda yadda yake jin daɗin rayuwa aure da ita. Me yasa ni amarya kuma budurwa Ahmad baya zumuɗi a kaina? Safina ta tambayi kanta. Da sauri ta rantsa ido ta buɗe, inda ta ji wata na cewa, ai wallahi da ni ce yi min haka, ƙyale shi zan yi je can sa tsarata, da kansa zai gaji ya dawo gurina. Safina ta dinga karanta wajen kafin wata ta ce, ni kan ba zan yi shiru ba wallahi, rainin hankali na bari ku raina ni? Wallahi sai na yadda ne ka dawo wajena, ko da ko ba za mu komai na auratayya ba. Sai kan Safina ya sake daurewa. Yanzu ita me za ta yi wajen ganin ta janyo Ahmad gare ta? Ita ma fa amarya ce dan ya sharaf da kowace ni bi cikakku ba ta yi ba. Amma Ahmad hankalinsa yana wajen maman Nana da har haihuwa ta yi, bare a ce ta fi ta.
To ko dai ta fita din? Safina ta tambaye kanta. Gida ba tana shan kayan mata kamar da daga ana tutura abubuwan da zaka haɗa ka sha don miji ya ta manne maka. Yana ganin babu kamar ka a cikin mata. Amma ita ma ɗaza ai ta sha kankana har da madara ta zuba. Sai dai ta abin da yake damunta, har yanzu da take zaman jiran Ahmad, bata ji wannan shauƙin da zai sa ta ji tana buƙatar wani miji ba. Kila dai sai mun fara raye sunna, kila na ji yadda ake ko? Ta sake girgiza kai tare da sake kallon agogon cikin wayarta. Daga ɗaya saura mintuna 20. Jiki babu ƙwari, Safina ta tashi daga falon. Ɗaki ta koma tare da kallon kanta a madubi. Kwalliyar da ta fara cirewa, dan dan kwalin ta cire tana sake rantsa ido. Ahmad, me yasa kai min haka? Me yasa ka aure ni bayan ka san kana da wacce tafi ni a zuciyarka? Ta sake rantsa ido sakamakon kanta ta jina mata wani iri da alama ciwo yake so ya mata. Me yasa ne Ummi ƙarya akan abin da ta tambaye ni? Tana tambaye ne kuma tana samo wa kanta da kanta amsa inda ta ce, umarnin Ahmad kika bi, shi yasa baki gaya mata gaskiya ba. Ƙara suke idan ta tana dafa hannayenta akan madubi ta ce, ya Rab, an ce aljanna ta tana kafarsa, an ce na yi bari na bari. Hawaye suka sararo mata. Tabbas bata san da za ta yi ba a wannan lokacin. Iyakaci ta je ta kwanta ko Allah ya sa ta ji bacci. Bandaki ta shiga ta yi alwala sannan ta fito ta hau kan sallaya. Ahmad kuwa gabaki ɗaya Mardiya ta zare masa duk wani kuzari da ke jikinsa. A lokacin nan babu abin da yake so irin ya ji shi a cikin jikinta. Duk da cewa idanunsa Safina suke nuna masa, kunnuwansa suna sake sanar da shi abin da take gaya masa kafin ya fito. Wato na yi wanka. Da sauri dan kawar da kai gefe, gani da Mardiya take lasar masa saman hanci da harshenta. Cikin walalliyar murya irin wacce kai daga jinta ka san yana cikin wani yanayi, Ahmad ya ce, "Please Mardis, let me go. Kar fushin Ummi ya min illa." Maimakon ta ƙyale shi sai ta sake sanya harshenta cikin kunnensa, tana karkadawa cike da ƙwarewa. Idan iskar bakinta ta hura masa kaɗan, wanda ya sa Ahmad sake jin wani numfashi ta ce, "Na sani Honi, amma kar kai zaton Ummi za ta yi maka mugun baki idan kana tare da ni. Duk lalacewa uwa tana son ta ga ɗanta cikin hankalinsa. So ka daina tunanin Ummi za ta saka ka bi duniya. Tana tauna harshen ta ne kawai don kar ka je kai abin da ba su sani ba ya cutar da kai." Kalaman da suka yi tasiri kuwa, ya san Ummi ba za ta tsine masa ba, sai dai kuma ai ta ja kunnensa akan barin Mardiya, amma me yasa ya kasa bi? Me yasa sai a wannan lokacin da yake jin Mardiya tana yi masa daɗin da ko a cikin rayuwar auren su kafin ya auro Safina baya ji? Wata irin kulawa take bashi wacce ko a zaman auren su ba ta yi masa wasu abubuwa. Yaji tana shafa masa albarkatun kirjinta a saitin cinyoyin shi. Bisa lokacin da ya sake janta ba, ta faɗa saman shi baki ɗaya. Mardiya ta sambaci saman leɓensa tare da sa ya tsamanuni akan kwantacciyar gidansa tana shafawa. Murya a sanye tamkar wata 'yar maye ta ce, "Wani, kana son na baka kaina ko?" Kamar wani sakar ya ɗaga mata kai alama yana sake damƙar hannunta sakamakon wata irin matsa da take mai jikin abu. Zan daure yau, ka zo ka je gida kafin matarka ta kuma kiran Ummi tunda ta fara. Sai dai ka sani zaka tafi ka bar ni cike da kwaɗayinka. Baka ce da jikina yake yin wani iri ba sakamakon baka sada ni da sinadarin albarka ba. Ta saki hawaye tare da yunƙurin ɗaga shi. Ya saurin janta jikinsa ya shiga sumbatar ta kamar babu gobe. Cike da kukan shagwaba mai tattare da nuna cewa abin da yake yi mata ne ya sanya ta cikin sambatu tana cewa, "Honey, please karke sanadin sanya ni daina numfashi. Wow. Honey, za ka kashe ni fa. Honey, please ka bar ni haka. Ka je gida kawai honey, kar matarka." Ahmad yana ta karasawa ta hanyar zura harshensa cikin bakinta yana ƙoƙarin isar da abin da zuciyarsa ke so. Please honey, kar ka yi. Ka bari sai mun sake haɗuwa. Kaga jiya Safina kila tana tsammanin samu baka bata ba sai ni. Yau ka je ka bata baby na. Dan ni gaskiya duk da tana min abin da baya dacewa ni ba zan iya cutar da ita ba. Ka sa wannan a ranka. Cutie din mu ce. Ahmad ya dan rantsa ido kaɗan yana mai da numfashi ya ce, "Burkin tayar min da hankali Mardis. Anya zan iya tuƙi ma?" Dan bugun kirjinsa ta cike da wasa tana ɗaga shi ta ce, "Haba, ni ba haka na san daɗin nana ba. Shi fa jarumi ne ta ko ina. Domin kana iya kora duk wani magana isu da ke cikin jikina. Shi yasa ma na kasa barinka." Ahmad numfashi ya yi miƙe yana gyara wando. Dan murmushi Mardiya ta yi daga ita sai fan da bra ta ƙarasa kusa da shi tana rangwada ta ce, "Wani ba dai haka zaka fita ba. Ka gani fa." Ta magana tana shafa masa gaban wanda. "Ya zan yi miki? Laifin waye yanzu?" Yadda dariya ta yi masa tare da shafa kumatunsa biyu ta ce, "Yau ango kake wajen cutie. Zo ka je dan bana son ina shiga haƙƙinku." Tana magana ne tana ja masa hannu har ya isa bakin ƙofa. "Ka kula min da kanka fa honi. Kar ka karar da ruwan jikinka dan jikina yana da buƙatarsa." Ya gane ruwan da take nufi, don haka ya saki murmushi yana sake kallanta. "Ki ma ki kula da kanki. Banda fitowa har sai da safe kin ji ko?" An gama daɗin Nana angon Safina na Mardiyatu ikon Allah. Allah ya tsare mana kai ya sa ka je gida lafiya. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, musamman ma kuma da ya ga ta shirya amsarsa a yau, amma ta hakura ta ce a je a sauke nauyin Safina. Lalle Mardiya yanzu da gaske tana son shi fiye da baya. Takaicinsa ɗaya bai sanya aka yi ke neman zama sauna a kanta ba. Duk abin da ta ce sai dai kawai ji ya amsa, saboda bai san ɓacin ranta. A haka dai ya haƙura ya wuce ya shiga mota ya nufi gida, yana tafa ne cike da saƙe-saƙen zuciya.
Safina na zaune akan sallaya ta ji tsayawan motarsa, gabanta ne ya faɗi. Da sauri ta dafe ƙirji tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ta ɗora idanuwanta akan agogo wanda yake shaida mata cewa ƙarfe 1 da mintuna 7. Yanzu ya shigo yi min ƙarya ko? Ta faɗa tana girgiza kai alamar ba haka ba ne. To me ya kamata ta yi masa yanzu? Ko ta je ta kwanta ta yi kamar mai bacci idan ya so gobe su haɗu. Jin yana buɗe ƙofar falo ne sa ta yi saurin miƙewa tsaye. Duk da ta rasa ya za ta yi kare ce ta ƙi yin bacci tana jiransa dan gulma. Ƙofar ɗakin kawai ta ji ya buɗe ya shigo. Ido suka haɗa, Safina ta kawo tana juyawa wajen gado. Cutie, Ahmad ya kira ta, yana daga tsaye bakin ƙofa. Safina ta tsaya cak, haka kawai ta ji wata izza ta zo mata. Baki ji na dawo ba ne babu kallo bare oyoyo ko irin hogin ɗan ɗazu. Wannan lokacin yana magana ne yana kuma tahowa wajenta. Hannayensa ya saka duka biyun ya rungume ta, yana jan zuciya. Kin ji shiru ko? Shine ko ki kira ki ji ina nake? Safina ta dan shiga janye jiki amma ya ki sakinta. Oke, baki so ganin dawowa ta ba ne? Cikin zafin da ranta ya fara yi, dan haka kawai ta ji kamshin turaren Mardiya daga jikinsa. Ta ce, ta ya zan ji haushi ka dawo gidanka? Sallah nake sanyi ne. Numfashi ya ja tun daga jin maganar tata ya san akwai haushinsa a cikin ranta. A hankali ya ɗaga hijab ɗin jikinta ya kai hannunsa ƙasan mararta yana shafawa. Bakinsa ya sa wajen gefen fuskarta yana magana. Gashin haɓarsa yana shafa kumatunta ya ce, ina ta sauri na zo na kwashi daɗi. Kar ki ɓata min wannan daren please cutie na. Ina buƙatar ki yanzu. Duk da tana cikin jin haushinsa sai dai tana tsoron kar zargi ne ya sa ta jiyo kamshin. Gani take tunda yanzu ya nuna yana buƙatar ta sai ta ji wani irin daɗi a ranta, kenan ba wajen Mardiya ya je ba. Ta ɗan kwantar da kai gefen fuskarsa ta ce, ni wallahi duk tsoro ya kama ni. Na ji shiru baka dawo ba, ga matsalar tsaro na ƙasar nan. Ganin ta sako ya sa shi jawo ta saka zauna bakin gado. Kin taɓa ganin ƙato kamar ni ya ɓata? Kada ka cika baki kamar yadda ake kinkiman manyan mutane. Labbansa ya haɗe, tare suka yi murmushi, ta ɗan sadda kanta ƙasa. Kallonsa ta ɗago ta yi, ya kanne mata ido ɗaya, tare da sanya hannu ya cire mata hijab yana cewa, kin ki cire hijabi sai ka ce baki ga mijinki ya dawo ba. Ta yi murmushi kawai tana kallon gefe. A kawo maka tea ka sha ne? Ahmad ya numfashi tare da janta jikinsa ya ce, a'a, ke ɗin dai. Safina da bata gane nufinsa ba ta ce, ni ai na sha ɗazu kafin na yi sallah. Ni ma yanzu ka fara koya min shan tea. Ina nufin shayin jikinki zaki bani. Haba hajiya, sai ka ce baki waye ba. Ai Safina ta ji ta saurin sakin ƴar ƙara za ta tashi da gudu ya riƙo ta. Kin manta ɗazu da kanki kika ce min kin yi wanka? Alamar dina dawo da shiri na zan kwashi daɗi. Fuskar ta ce ta sauya, ya kalle tana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riga ya ce, ya akai kuma? Kamar za ta kuka ta ce, jiya ina jiyo ihun. Bata ƙarasa ba Ahmad ya saurin jawo ta ya matse ta yana faɗin, kar ki min wata magana cutie, no need. No need sai an yi ƙorafi. Mi abin da ya haɗa mu da ke a cikin gidan nan. Ina kai ƙarshen magana ya kai bakinsa ƙirjinta, ɗayan hannun kuma yana controlling ɗinta da shi. Cutie, ba wani tayi? Ya faɗa a sanye. Gani shi yake ta faman romancing ɗinta, banda rantsa ido da yatsa na fuska kamar dai ba ta so haka take yi. Cutie, ki wani abun mana. Da mamaki ya ji ta ce, wayyo Allah, to ni ina zan ma. Ahmad ya ja numfashi. Idan Mardiya ce bai ma san za a iya taɓa wani wajen ba. Sai ta yi masa ya ji daɗi. Oke, ta shike gani. Ya faɗa yana ɗaga ta ya ce, nan za ki yi haka. Nan ya shiga nuna mata abubuwan da yake so ta mai. Ido ta ɗan zaro ta ce, ta yaya zan iya? Ya ɗan rantsa ido sai kuma ya kwantar da zuciyarsa ya ce, eh cutie. Ya Ahmad, baki na zan sa? Ya ce, yes cutie, zo ki gani. Zo ne ki ga yadda ake yi. Wayyo Allah ya Ahmad, ba zan iya ba. Shi ɗin fa cutie, yanzu har akwai abin da zaki kyamata a jikina? Mun riga mun zama ɗaya fa, zo ki ji. Safina ta yi shiru. Ahmad gaba ɗaya ita kam ta kasa aikata abin da yake so. Kanta ƙasa tana matsa ‘yan yatsunta ta ce, dan Allah ya Ahmad, kai kawai yanda ake yi, ni wallahi ji nake ma kamar ban da lafiya. Numfashi ja tare da kwanciya saman gado yana cewa, shikenan cutie. Zo ne kawai yanda na saba ɗin. Jikinta ya sanyi, hawaye tare a idanunta. Ya za ta yi kawai ta ce da shi, to zan yi. Ahmad bai san lokacin da ya saki ɗan murmushi ba. Ya ƙarasa cire kayan tare da bararrajewa. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tura like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.